Assalamu alaikum wa rahmatullah wa sallallahu wa sallam ala sayyidina maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Alhamdulillah, gaskiya ta bayyana. Sheikh Munir Adam Koza ya ƙara tona wani asiri tare da bayyana gaskiya game da Dr. Idris Dutsen Tanshi da wasu malaman da suka yi tattaki suka je har garin Bauchi inda Dr. Idris Dutsen Tanshi yake, suke ba shi kariya. Inda a wajen ba shi kariyan nan suka ƙara yin wasu maganganu wanda maganganun ne ba gaskiya ba ne, ba a kan daidai yake ba. Inda a yanzu insha Allahu tabaraka wa ta'ala, 'yan uwa, za a ji yacca Sheikh Munir Adam Koza ya ƙara bayyana gaskiya akan maganganun da su wa'annan malaman da suke goyon bayan Dr. Idris Dutsen Tanshi suka yi, da kuma irin kariyar da suka ringa bashi na taimako da suka ringa bashi domin kada a titsiye shi, ko da gwamnatin jihar Bauchi ta titsiye shi kamar yacce aka yi wa Abdul Jabbar a Kano. Ku biyo mu a wannan tasha tamu ta Tazkiya TV don jin yacce wannan bayani na Sheikh Munir Adam Koza ya kasance.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, kamar yadda aka gani cewa muna ƙara godewa Allah tabaraka wa ta'ala akan wannan dambarwa da ake yi ta wancan mutumin na Bauchi, Dr. Idi, akan mummunar ɓatanci da yi wa janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wanda ko ina yanzu al'ummar musulmi abinda ake ta tattaunawa kenan. Mun yi magana, wannan matsalar bai kamata al'ummar musulmi mu ɗauke ta akan matsalar izala ko ɗariƙa ba, ba wannan ba ne, ba kuma matsala ba ce ta cewa wata ƙungiya tana so ta yi intisari akan wata, ba haka ba ne. Matsala ce ta an taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Matsala ce ta cewa wannan mutumin ya yi kuskure, abin da ya yi taɓa janabin manzan Allah ne. Maimakon ya zo ya tuba, ya fito iwa mutanen shi bayani cewa na yi kuskure wuri kaza, na samu subutar baki, Allah ya fi mana. A'a, za ƙila lahu taqillaha akhazarhu al-izzatu bil ithmi fa hasbuhu jahannam. Da aka zo za a yi masa gyara, maimakon ya ɗauki gyaran ya ƙara jin tsoron Allah ya gyara kuskuren shi, akhazarhu al-izzatu bil ithmi, girman kanshi da tsaurin kanshi sai ta ƙara jefa shi cikin saɓo. Wannan ta sanya lal'asaf waɗanda suke da'awar sunna, waɗanda suke da'awar san manzan Allah, waɗanda suke da'awar koyi da salaf, wai su ne yanzu suka haɗu daga kowace duniya don su zo su ba ɗan uwansu da ya yi kuskure kariya. Mun yadda ku taimake shi, amma wani irin taimako za ku yi mar? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, unsur akhaka zaliman aw mazluman. Dan uwanka ka taimake shi, ko da shi yayi zalunci ka taimake shi.
Ko shi aka zalunta, ka taimake shi. Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, mun san yadda ake taimakon wanda aka zalunta, amma ya zai a taimaki azzalumi? Sai cewa yayi a taimake shi a hana shi wannan zaluncin. To abin da nake nufi, yan uwan Dr. Idris, Dr. Idi, ba mu hana ku taimake shi ba, amma fa ba ku taimake shi akan zaluncin shi ba ne. Ku taimake shi ku yanke masa wannan zaluncin da ya kulla, igiyar zaluncin da ya saka, ku yanke ta. Ma'ana ku taru ku ce, a'a, dan uwanmu Malam Idris, abin da waɗancan mutanen suka faɗa akan ka gaskiya ne, don haka ka jaye kalamominka, ka tuba, ka nemi gafaran Allah. Shikenan, in kun yaka kun taimake shi. Wala Allah da ku kuka faɗa a matsayinku na ƴan uwan shi, to da sai ya fi jin ku fiye da mu, saboda mu ya riga ya ɗauka mu maƙiyin shi ne, kamar yadda shi already ya bayyana shi maƙiyinmu ne. To sai yake zaton cewa wannan ƙiyayyar ita ce za ta yi tasiri wajen mu kasa faɗa masa gaskiya, ko kuma in mun faɗa masa shi yake ɗauka. To da amma ku da ke ƴan uwan shi ne kuka fito kuka ce masa, eh, gaskiyar lamari, aje maganan aƙida, aje maganan waɗancan ƴan Tijjaniya ne, aje maganan kai ɗan Izala ne, sun faɗa maka gaskiya. Ita birul qawla la min qa'ilin fal haqqu maqbulun walau min jahilin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaskata shaidani a wata mas'ala tare da cewa makareci ne, kamar yadda hadisin Bukhari ko hadisin Abu Hurairah ce, sadaqaka wa huwa kadhubun. To da haka sai ku ce, eh to, duk da 'yan ɗariƙan nan dai suna kan rigima da mu, amma dai a nan dai gaskiya suka faɗa ma, abin da ka faɗa ɓatanci ne ga manzon Allah. Amma saboda hajatin fi nafsi Yaquba, suka haɗu gaba ɗaya, suka yi taron dangi wai su tabbatar da shi akan wannan zaluncin. Amma ba su samu ƙofar tabbatar da shi akan zalunci ba sai sun canza maudu'in da ake tattaunawa akai. Inda gaskiya ne, maganan nan ba magana bace ta tauhidi, ba magana bace ta neman taimakon wani Allah, kamar yadda Maulana Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari ya faɗa. Ba ita ake yi ba, magana ce ta an kwaɓa zance wa janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ita ce maganar da ake yi. Menene dalilin da ya sanya kuka ɗauke topic ɗin daga inda ake magana akai, kuka maida shi wata magana daban, wai maganan tauhidi, maganan neman taimako wani Allah? Mu fa da kuke tawa wannan jefa-jefan, kuna ganin kamar muna neman taimakon wani Allah. Mu fa muna da tauhidi. Shehu mu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala gashi nan kaca kaca cikin diwanin shi. Mu yi adalci al'ummar musulmi, mu kalli maganganun nan na Shehu Ibrahim da ya faɗa kafin mu zo mu ƙara shi. Wato ina so mu yi magana akan maganar matsalar nan ta tauhidi da suke yi, mu yi ta tukunna, sai in ya so mu koma kan maudu'in da muke magana, sai mu ji menene shi Dr. Idi ya faɗa wanda ya ƙara fito mana da abun nan fili akan cewa lalle abin da muke tuhuman shi da shi na ya ci mutuncin manzo Allah, hakika haka ne. Shine mu koma a waccan magana ta tauhidi. Mu da kuke zargi da cewa ko wai muna roƙon wani Allah ko wani abu, a'a, Shehu Mushibrar radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa a cikin diwani, yana cewa wala tattaji illa ilallahi wahdahu wahdahu. Yana na a cikin diwanin shi Sairul Qalbi. A wala tattaji illa ilallahi wahdahu. Ya kai muridi ɗan ɗariƙar Tijjaniya, kiran da nake maka, la tattaji, kar ka fuskanci kowa, kar ka fuskanci komai, kar ka nemi kowa, kar ka nemi komai wurin kowa, illa ilallahi, sai zuwa ga Allah, wahdahu, shi shi ɗaya, shi shi ɗaya, shi shi ɗaya. Wannan shine aqidar Shehu Ibrahim. Yana faɗa a wani wuri, yana cewa ara annani abdal maliki haqiqatan fala hazza lil aghyari fil qalbi la shayna. Yace ni ɗin nan bawa ne na Allah, haƙiƙa ba ni da wani ubangiji sai Allah tabaraka wa ta'ala. Fala hazza lil aghyari fil qalbi. Kaga wannan zuciyar tawa, wallahi la hazza fi halil ghairi, ma'ana wani Allah bai da rabo ko ƙwara a cikin zuciyata. La shaina, kuma a zuciyata ba hijabi, wani Allah bai sha makance zuciyata ba, wani Allah bai lulluɓe zuciyata ko ba ya da rabo a cikin zuciyata. Kowane ne wani Allah ba ya da rabo. Ara annani abdal maliki haqiqatan fala hazza lil aghyari lil qalbi la shaina. Wannan shine aqidar Shehu radiyallahu ta'ala anhu.
Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa a cikin wata ƙasida shi, yana cewa rasula ilahi alamina ta'ala khadimuka nada ya rasulu ta'ala. Anan sai wani ya ɗauki wahami cewa ai anan gashi kana waccan maganar ya zo ya roƙi annabi, yana cewa rasula ilahi alamina. Anan rasula nida'i ne da ya'ul nida'i wadda aka goge, shine ce ya rasula ilahi alamina ta'ala, ya ma'aiki, ya manzan Allah tabaraka wa ta'ala, khadimuka nada, yau ga bawanka, ga hadiminka, baranka, khadimuka, hadiminka nada yana kira, ya rasulu, ya ma'aikin Allah, ta'ala, matso kusa da ni ya rasulullah. Sai yake faɗin wani abu baiti na biyu bayan wannan, sai yayi ƙarin bayani, yace khadimuka nada ya rasulu, wannan hadimin naka gashi yana kira ya ma'aikin Allah, amma fa fala ura faqiran ila ghairil ilahi ta'ala, har abada ko da na kira ka ya rasulullahi, ina isti'ana, ina istigasa da kai, ina tawassuli ne da kai, amma ya rasulullahi ka sani ni ba na roƙon kowa sai Allah. Fala ura, har abada ba za a gani ba faqiran ila ghairil ilahi, ina neman buƙata zuwa ga wani Allah ya rasulullah. Da na kira ka tawassali kawai nayi da kai ya rasulullah, amma ba kai nake roƙo ba, imani na da itikadi na Allah ne mai yi. Dan haka fala ura faqiran ila ghairil ilahi ta'ala, har abada, ba yau ba, ba jiya ba, ko gobe ko jibi ba za a taɓa gani na ina roƙon wani Allah ba. Khadimuka nada ya rasulu, ya ma'aikin Allah, wannan hadimin naka dai roƙo yake, yana kira, yana tawassuli da kai, amma wa yake roƙo? Allah yake roƙo. Har abada ba za ka taɓa ganin shi yana roƙon wani Allah ba. Wannan bashi Ibrahim ne yake faɗa a wani baiti. Wannan baitin shi ma yana cikin Sairul Qalbi. A wani baiti wanda yana cikin ƙasidar Nurul Haƙi, me yake cewa? Falam arju makhluqan walastu bi tami'in li shakhsin siwa shakhsin li rabbi yuqarribu wuqufi lada babil muhaimini da'iman wa faqri ilaihi la li malkin yuhajjabu. Mu kalli wannan baitocin guda biyu. Yace falam arju makhluqan, har abada ba na fata zuwa ga wani abin halitta, ba na fata zuwa ga wani abin halitta. Walastu bi tami'in li shakhsin, wannan fata anan roƙo da addu'a yake magana. Ba na roƙon wani abin halitta, ba na roƙo, amma kwaɗayi, ina kwaɗayi ga duk mai haɗa ni da Allah. Shine ce falastu walastu bi tami'in li shakhsin, ba na kwaɗayi a wurin wani abin halitta. Can lam arju makhluqan, ba na roƙon wani abin halitta, amma kwaɗayi a nan ina kwaɗayi, sai dai ba na kwaɗayi li shakhsin ga kowane abin halitta, siwa shakhsin li rabbi yuqarribu, sai wanda duk naga shi aikin shi sada bawa da Allah, kusanta bawa da Allah, to shi wannan zaka ga ina kwaɗayi a wurin shi, saboda abin da yake na ƙoƙarin haɗa bayi da Allah, to ina kwaɗayin wannan abin nashi, zan je in rabu da shi dan ni ma ya haɗa da Allah. A nan wa yake nufi? Wane ne mai haɗa bayi da Allah? Shine Annabi Muhammadu. Sai ce to alaƙa ta da manzon Allah alaƙa ce ta haɗa bawa da Allah, ba alaƙa ba ce ta bauta. Maganan bauta kam har abada falam arju makhluqan, shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba Allah bane. Da haka ku kula da kyau, duk lokacin da ka ji mun yi wani abu, sai dai a babin majazi aqli, almajazul aqli, babi ne mai faɗi ga duk ɗaliban balaga sun san shi. Shine kai isnadin, ka danganta wani abu zuwa ga wani wanda ba shi ke da shi hakikatan ba, amma akwai wata ƙarina da ke nuna cewa akwai wata alaƙa da ke ga wannan abin da wancan, amma tare da ƙarina da ke tabbatar da cewa ba shi kake nufi ba, dan ba shi ke da abin ba. Misali da suke bayarwa a balaga, sai a ce ambatar rabi'u zar'an, damana ta fitar da tsiro ko ta fitar da shuka. A nan majazi ne akali, an san ba damana ke yi ba, Allah ne yake yi. To amma saboda ta dalili, saboda sababin ruwan saman aka samu tsuran, sai aka danganta tsirarwar zuwa ga ruwan saman, sababi ne. To idan muka ɗauki manzo Allah matsayin wanda muka yi tawassuli da shi, wanda dan shi ne Allah yake yi mana, To wannan majazi akali, amma wallahi ba ɗan ɗariƙar da yake roƙon wani Allah, ba ɗan ɗariƙar da yake roƙon manzan Allah ko ke bauta manzan Allah. Mu mun ɗauki manzan Allah wasilar mu ne zuwa ga Allah. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasilata. Wannan wasa'il ila Allah wasailun ne muta'addida, ya danganta. Kai idan ka ɗauka sallah kace wasilar ka zuwa ga Allah, shikenan, ka ɗauka zuwa ga Allah. In ta biya buƙata ai shikenan. In wani ya ɗauka karatun Alƙur'ani shine wasilar shi zuwa ga Allah, ya ɗauka. Mu abin da muka ɗauka wasilar mu zuwa ga Allah shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shine wasilar mu zuwa ga Allah. Abin da ya ƙara ƙarfafa mana gwiwa mu yi ɗauki wasilar mu zuwa ga Allah ya zama Annabi Muhammadu shine wancan sahabin da ya zo ce, "Ya Rasulullahi, mata sa'a, yaushe za a tashi alkiyama?" Manzo Allah ya ce, "Ma adatta laha, me ka tanadar mata?" Mutumin nan sai ya sauke ayyukan shi duka, ya ɗau Allah da manzan Allah matsayin tanadi, suka zama wasilar shi. Kaga manzan Allah zama wasilar shi zuwa ga Allah. Sai manzan Allah ya tabbatar da shi akan abin da ya sa sai muka mai da wasilar mu zuwa ga Allah shine Annabi Muhammad. To duk abin da ka ji mun faɗa, to a babin majazi akali ne, amma ba a babin muna bauta manzan Allah ba ne. Sannan Shehu Ibrahim ya ce, "Wuqufi lada babil muhaimini da'iman wa faqri ilaihi." Kaga tsayuwata, ba zan taɓa tsayawa ƙofar kowa ba sai ƙofar Allah tabaraka wa ta'ala, ce kuma da'iman, har abada haka nake. Kuma wa faqri, kaga buƙatuna, buƙatata, ilaihi, zuwa ga Allah ne kadai. Lali mulkin yuhajjabu, ba zan taɓa zuwa in kai koke na in roƙi wani ba wanda ƙila zan iya zuwa bakin ƙofar shi ma a ce ai ya rufe, sai an jima zai fito. To wannan shine tauhidi namu mu 'yan ɗariƙa, shine aƙidar mu, aƙidar bautawa Allah ne. Shibran ya faɗa a wani wuri yake cewa, "Lada Karbala zurtul Husaina tawassulan biwalidihil arda min Allah taliba." Shi ma yana cikin Sairul Qalbi. Yace na je Karbala, na ziyarci al-Imamul Husain, na ziyarci kabarin shi. Yace kuma na yi tawassuli da baban shi, amma roƙo kan ban roƙe shi ba, ban roƙi baban shi ba, Allah na roƙa. Minallahi taliban, ai taliban minallahi. Kaga anan abu uku Shibran ya faɗa: na ziyarci kabarin Imamul Husaini, na yi tawassuli da baban shi, amma Allah na roƙa, ban roƙe shi ba, ban roƙi baban shi ba, Allah na roƙa. Lada Karbala zurtul Husaina tawassulan biwalidihi al-arda min Allah taliba. Abu uku ne yayi a tare: zurtul Husaina lada Karbala, wa tawassaltu biwalidil Husaini al-arda, wa dalabtu min Allah jami'a hawaiji. Kaji abinda wannan shine tauhidin mu, shine aqidar mu. Dan haka idan kuka zo kuna wani wasa da hankalin mutane, dan uwanku yayi kuskure, kuna nema ku ɗauke hankalin mutane daga nan zuwa ga tauhidi. To wa yake bautar wani Allah ne? Waye? Wa yake bautar wani Allah ne? Babu. Dukkaninmu Allah muke bautawa. Dukkaninmu mun yarda Allah shine mai bayarwa, shine mai hanawa. Illa iyaka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a innama anal mu'ti wallahu, innama anal qasim wallahu al mu'ti. Allah tabaraka wa ta'ala ne mai bayarwa, sai dai ni mai rabo ne, mai rabawa ne. To a nan akwai wani abu. Idan aka ga wani ya zo, misali ni Munir, sai in ɗau kuɗi, koko misali Maulana Professor Sheikh Ibrahim Makari sai ya ɗauki wani abu sai ya bada, ya ce gashi a hannun Munir ya raba. Munir, amshi wannan, rabawa mutane. To ina mai tabbatar maka a lokacin idan wani ya kira Maulana Professor Ibrahim Makari ya ce, da Allah abin nan da aka bada ina fata in samu, da wanda ya kira ni ya ce, Munir, abin nan da Professor ya bada yana fata ya samu, dukkaninsu abu ɗaya suka yi, wannan kyautar ta Maulana ce suke fata su samu. To Allah tabaraka wa ta'ala da yayi kyautar shi, sai ya sa hannun manzan Allah ya raba. Da haka ko da an ji wasu daga cikin salihan bayan Allah sun tsaya suna cewa, ya Rasulullahi amana, to muna nufin cikin wancan abin da Allah ya baka ya ce ka raba, yanzu ga wuƙa da nama a hannunka, to ya Rasulullahi, in an yanko a tuna da mu cikin waɗanda za a raba a baiwa. Wannan shine abin da muke yi. Amma wallahi billahi alazim ba a fi mu tauhidi ba. Duk abin da ake faɗa shubuha ce kawai ake yaɗawa don a yi wasa da kwakwalen mutane. To kaga irin wannan shubuhar yanzu ita ce ake so a tado a maida ta akan maganan Dr. Dutsen Tanshi. Mu a nan ba muna magana akan cewa roƙon wani Allah daidai ba ne, ba a nan muke magana ba.
Ya yi ɓatanci ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ya faɗa. Musamman ni ina yawan faɗan cewa ku kalli mutanen da ya jero, ya ce ba na neman taimakon Tijjani, ba na neman taimakon Inyasi, ba na neman taimakon Abdulkadiri, ba na neman taimakon Shehu Dan Fodiyo. Waɗannan mutum uku ina yawan faɗa, ba zan sa Shehu Dan Fodiyo ba dan ban taɓa jin ya zage shi, ban sani ba ko yana cikin waɗanda yake zaga ko baya ciki, amma uku nan da yana zagin su. Sai ya ɗauke sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sai ya jefa a cikin wannan layin. To a nan dole ne sai mu fahimci cewa wannan mutumin yana da aƙidar shi ta cewa lallai lallai wato matsayin da waɗancan suke da shi a wurin shi shine matsayin da manzan Allah yake da shi. Mun faɗi wannan sai aka fito ana gardama, ai ba haka ba ne, ai ba haka ba ne, ai ba haka ba ne. To sai Allah tabaraka wa ta'ala ya kama shi da kanshi, ya fito da kanshi yana yin bayani, yana cewa ya fito da kanshi yana bayani, amma bayanin ƙara kwafsawa yayi, amma kuma gaskiyar mu sai ta ƙara bayyana mu kuma a ciki. Menene yake cewa? Yake cewa ai mutanen nan sai ka ce ba su san abin da ake faɗa a balaga ba, zikirul khasi ba'dal am. To wannan kalmar da ya faɗa, bari dai in sanya muku ku ji da bakin dakta sai in bayani akai. Gashi abin da yake cewa.
Sai na ce masa, to ta ina ne in an ce ko manzon Allah ma ya zama su'ul adab? Kalman ko din ne su'ul adab ko ambaton manzon Allah shine su'ul adab? Sai na ce masa, to ba wanda zai
Kai in wuce nan, yayi tambaya kalmar ko din ne su'ul adab ko ku ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din ne su'ul adab? Zan ba da ansa a nan kai in wuce. Cewar da kai ko da nau'i irin haka ko manzan Allah, kuma ai ka ƙara maimaita wannan maganar a ranar da su Musa Lukuwa za su zo tafsirinka na yamma, wanda kai wa mutane bisharar cewa su Musa Lukuwa za su zo ranar Alhamis, ranar Juma'a da yamma. Cikin maganganun da ka faɗa, duk wanda ya koma wannan kilif ɗin zai ji wannan a cikin bayananka can ƙarshe ƙarshe kake cewa ka gode wa Allah, ka gode wa Allah da ka tashi neman taimakon Allah kuma sai Allah ya taimake ka. Yanzu wannan abin da ya faru, wane yana nan tafa zai zo, wane yana nan tafa zai zo, wane yana daman da abin ya taso ka ce kai ba za ka roƙi manzan Allah ba, Allah za ka roƙa, taimakon Allah kake nema. Sai ce to Allah ya taimake ni. Sai ka ce jama'a, ni Allah ne ya taimake ni ba manzan Allah ba, saboda ko shi ma ya san ban nemi taimakon shi ba. Ka ji fa, ko shi ma ya san ban nemi taimakon shi ba. Irin waɗannan kalmomin a yadda kake yin su, da ni ko kai aka yi wa ba a yi laifi ba. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba komai ba ne za a yi wa wani ya zama daidai kuma a dawo awa manzan Allah irin shi ya zama daidai. Ka kalli hadisin kakanka, hadisin Zulkhuwaisira, shine magabacin ka irin wannan aƙidar taka ta faɗin magana gatsau ga janabin manzan Allah ba tare da tattaunawa ba, shine magabacinka, banda shi ba ka da wani magabaci. To kalmar da ya zo faɗa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa fa a adil, a adil, har sai da ya faɗa ma ce ya Rasulullah a adil, ka ji a yi adalci, ka yi adalci. Yanzu da ni ko kai aka ce wa wani ya zo ce mana wane a dai yi adalci, me laifin shi? Babin nasiha ne ma, ya mana nasiha. Amma wancan da ya faɗa da ke annabi ne ya faɗawa, sai manzo Allah ce ba shi ba, zuri'a shi ma ba za su yi albarka ba har abada, saboda su ne mafi sharri akan adawa. Har annabi ce da ya iske su, wallahi law adaraktuhum laqataltuhum misla qatl adin. Me ne faɗa? Zagi ne? Kalmar adalci zagi ne? Amma a babin ni da kai in an faɗe ta ba zagi ba, amma a wajen manzan Allah in ka ce ka kalle shi ka ce Rasulullahi ai adalci, kaga gaskiya, misali gaskiya ne wannan kalmar da ni ka faɗa ko wani, amma da ke annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai zama da sanadiyyar tsinuwa ta har abada. Dan haka abin da nake faɗa ga Malam Idris, wannan abin da kake yi.
Da wani ne kake jifa da wannan kalmomin, babu laifi, amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da haka kalmar ko ɗin da ka faɗa ma laifi ne. In ka shirya za mu kare. Me yasa wai ka ji tsoro? Kuma kullum yana faɗan wani abu, Allah mai iko, ka ce baka son taimakon manzo Allah amma kana son na Asadu Sunna. Ka ce baka son taimakon manzo Allah, kana son na Musa Lukuwa. Ka ce baka son taimakon manzo Allah, kana son na sauransu dai dukka rikitan wannan kwarabacin nan. Allah ne ya kama ka. Wato baka share kasuwa ba, baka share masallaci ba. To wannan ba ma da ake cewa in baka share masallaci ba zaka share kasuwa ko? To wannan ba ma kasuwa ka share ba, toilet ka share. Tunda ka je kana kwasar yayuma a matsayin masu taimakon ka bayan ka shelanta duniya baka son taimakon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan dai ba shine nuktan da nake son magana akai ba, wanda ta ƙara fito mana da nufinka a fili. Wannan dai kawai na ɗan yi ga yauna a ce kan cire ko ɗin da ka faɗa, eh, ko ɗin wannan illa ce, ko ɗin wannan laifi ne, ko ɗin wannan ba a faɗa wa manzan Allah irin haka. Amma almuhim, abin da nake son in magana akai yana gaba a cikin abin da ka faɗa.
Adab. Sai na ce masa, to ba wanda zai fahimci wannan magana ya ce mata su'ul adab ne sai jahili. Jahili wanda bai san balaga ba, bai san kuma balaga ta Hausa ba. Na ce masa, a ƙa'ida ta balaga, idan aka ce aka ambaci mutum ko aka ambaci wani abu, bayan da an kawo shi a umumi, sai aka ambace shi khas, wato zikirin khas ba'da al'am. Menene a ilimin balaga, menene fa'ida na zikirin khas ba'da al'am? Girmamawa. Na bashi misali, na ce tanazzalul mala'ikatu, sai aka ce war ruhu fihi, aka ce mala'iku suna sauka daga sama. In aka ce mala'iku, mala'ika Jibril bai shiga ba? Ya shiga. Amma sai aka ce war ruhu, ai har ma da mala'ika Jibril, ai ma hatta Jibril shi ma yana sauka. Bayan da ma ya shiga cikin mala'iku, amma me yasa aka ce har da shi? Saboda muhimmanci, yana da muhimmanci. To shine nace masa, da nace bana neman taimakon Shehu Tijjani, bana da taimakon na Ibrahim Inyas, bana taimakon na Abdulkadiri, bana neman taimakon na Shehu Usman Dan Fodiyo, nace kai har koma na manzon Allah bana so. Ashe kenan yana nuna cewa manzon Allah yana da daraja, yana da kima. Idan shi ban nemi daraja taimakonsa ba a lokacin da fada musiba, ashe ya fi cancanta kar in nemi taimakon Tijjani, Inyasi, Abdulkadiri, Usman Dan Fodiyo. Na ce masa, ka ji abin da na gama magana na gama magana na ne don in rusa waɗancan da ake ta neman taimakonsu. In dai ba nemi taimakon manzon Allah ba, ashe min babi aula ya fi cancanta kar a nemi taimakon Tijjani, Abdulkadiri, Dan Fodiyo. Na ce haka ne, ya ce haka ne. Sai na ce masa to.
To, a zaton Dr. Idi ya wanke kanshi, a zaton Dr. Idi ya samu mafita, ya bada hujja. Kuma da na ji sun yi kabbara 'yan masallaci, abu biyu na fahimta a cikin kabbararsu. Na farko, lallai lallai abin da aka faɗa na cewa malaminsu ya yi ɓatanci wa janabin annabi, sun wato abin ya fara taɓa su, suna ta kokonto, suna ta damuwa. Sai yanzu da ya kawo wannan shubuhar, kabbara ta ma'ana sun ji daɗi ce, oke, abin nan da muke tawa kokonto haka ne ko ba haka ba, yanzu ya tabbata ba haka ba. Ashe farko da aka faɗa su ma sun ji a ransu cewa eh, maganar nan akwai ƙanshin gaskiya. To amma musibar ƙungiyanci ta hana. Don haka yanzu da suka samu wata ruɓaɓɓiyar igiya sai suka kama, shine suka ji daɗi, wato sun fita daga cikin kokwanton da suke shi. Na biyu, sai na fahimci jahilai ne. Amma abin da na yi takaici, wato son zuciya ko jahilci da zaman kanshi yake. Idan ku masu na ƙasa jahilai ne, yan kabbarar wannan dama aikin ku kenan, jahilai ne ku. In ku su na kan haya tabil aida, sai wani ya dadda malam ce aga ta malam, an fa saba lamba, an kuskure, abin nan fa ba haka yake ba.
To wannan abin da ya faɗa jahilci ne wallahi. In ko ba jahilci bane ba, da ya kawo wannan ababin zikirul khasi ba'ad al'am da ke cikin balaga, ya ce a wannan babin ya magana, to ɗayan biyu. Idan har malam ya fahimci balaga, idan har malam ya san ƙa'idojin, ya tadqiqin wannan babin a balaga, to abin da ya ridda ce ƙarara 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 ƙarara. In dai har ya fahimci wannan babin a balaga, wanda tun da shi ya kawo shi da kanshi, in dai har ya fahimci wannan babin, to abin da ya ridda ce. In ko wallahi ba ridda ba ce, to malam jahili ne, bai fahimci wannan babin ba, ya koma makaranta a ƙara biya masa. Ga dalili: zikirul khasi ba'adal ami a balaga shine idan aka faɗi abu a gama gari, sai a koma sai a tsinci wasu ɗaiɗaiku a keɓance su, shine zikirul khasi ba'dal am. Babi ne ma na itinabi, tsawaita zance. To idan muka kalli wannan, sai mu ce to ya kamata malam ya san cewa duk lokacin da aka cire khas daga am, sai in a jinsin shi ne, sai in a jinsin shi ne. Ban taɓa gani ba inda aka ambaci khas a cikin wani umumin da baya shiga ba a jinsin shi ba. Bari in yi misali mutane su gane. Allah Tabaraka wa ta'ala na ce man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi, sai ce wa Jibrila wa Mika'ila, fa inna Allaha aduwwul lil kafirin. Anan zikrul khas ne ba'da al'am. Man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi, duk wanda yake maƙiyin Allah, maƙiyin mala'iku, maƙiyin mala'iku, muji maƙiyin mala'iku. Da ya ce mala'iku, Jibrilu da Mika'ilu ba sa ciki? Suna ciki, amma sai ya keɓance su bayan suna ciki, sai ya keɓance su, sai ya ce wa Jibrila wa Mika'ila ko wa Mikala, duk ana karantawa. A nan sai aka fahimci an hassashe su da ambato cikin am saboda girmansu. Man kana, ko kuma saboda da wata dalili, ba zan ce saboda girma ba, saboda malaman tafsiri sun yi ta maganganu mai dalili. In aka koma asbabun nuzul duk za a gani. To amma dai mu ɗauka a babin saboda girmamawa ko saboda mayar da hankali akan waɗanda ake magana akai. Wa mala'ikatihi wa Jibrila wa Mika'ila. A nan Allah da ya faɗi Jibrilu da Mika'il ya hassashe su, ya taksisin su cikin am, cikin umumin mala'iku suka shigo. A can gaba Allah Tabaraka wa ta'ala ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu, Jibrilu, ruhu Jibrilu, Jibrilu mala'ika ne. Ina fata an fahimta. To duk lokacin da za a hassashe wani khas daga am, to sai idan a jinsin shi ne. Malam, ka haddace wannan karatun, akwai abin da nake so in fidda maka a ciki tunda kai ka kawo da kanka. Allah ne ya matsi bakinka dan ya bayyana mana ɗayan biyu: ko dai ya bayyana mana da gangam kai niyyar ɓata manzon Allah kai, to wannan ridda ce, ko ba za a anshi tubanka ba, kafirci ne, ba za a anshi tubanka ba, za a kashe ka haddi ko ka tuba, sai dai Allah ya anshi tubanka can in ya so. Ko kuma ya nuna mana kai jahili ne, to daga yau kar a ƙara maganar malanta ka shigo, kar a ƙara. Idan haka ne, yanzu misali lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ce mala'iku su yi sujjada wa Annabi Adamu, kowa sai yayi, sai Iblisu. Duk da anan ba zikirul khas bane ba adal am, istisna'i ne. Dan amma wani zai iya tafiya saboda kasan mutanen ba sa dandake karatu, haka nan suke yi da ka birji birji ne. To dan kar ma wani ya kawo, duk da ba babi ɗaya bane, ba zikirul khas ba adal ami bane wancan aka yi, istisna'i ne daga cikin jumlar waɗanda aka yi wa umarni. To amma duk da Allah da ya faɗi ya ce mala'iku na sa, ta dan kar ka ɗauka shi ma Iblis yana cikin jinsin mala'iku, sai Allah ce kana minal jinni fafasaka an amri rabbihi. Kana minal jinni, sai aka fidda shi daban. Dan kar ma ka ɗauka tunda an ce mala'iku ka ɗauka shi ma mala'ika ne. A'a, shi ba mala'ika bane, aljani ne. Kana minal jinni, sai Allah ya fidda shi. Duk da ina ƙara haka, ina ƙara nabahar da ku, Cewa fa ba babi ɗaya bane, wancan babin mustasna ne wa mustasna minhu, wannan kuma babi ne na zikirul ami ba'da zikirul khas ba'da am. Dan haka ina gaya muku, ba a taɓa taksisin wani abu a cikin wani umumi ba sai idan jinsi ɗaya suke, sai idan jinsi ɗaya suke. Misalan shi suna nan da yawa a balaga. To in ku haka ne, al'ummar musulmi, in haka ne, abu biyu ya fita. Idan Dr. Idi ya san cewa sai a jinsi ɗaya ne ake taksisin khas min al'am, ake zikirul khas min al'am, in ya san sai a jinsi ɗaya ne, to mu kalli jinsin da ka sako manzan Allah a ciki, shine Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, Sidi Abdulkadir Jelani, Shehu Usman Dan Fodiyo. A wurinka me matsayinsu? To wai sai ka ce a wannan jinsin na mutanen da kake kafirtawa, to ko babban cikinsu duka, wal iyazu billahi, shine in dai a wancan babin ka ɗauka, in dai a wancan babin ka ɗauka, to abinda fa karatun ka yake nufi kenan. Dan haka zikirul khas ba'd al'am, su waye am ɗin? Waɗanda kake kafirtawa. To wannan a cikin su ma bari ka ji, wa ala wajhil khususi sai ka ambaci sayyidina Rasulullahi. In fa ka fahimci karatun a wannan, ka fahimci wannan babin, to ga abin da kake nufi. Wato su waye am ɗin? Su Shehu Tijjani. Me jinsin su? Jinsin su waɗanda ba mutanen ƙwarai ba. To wane ne wanda aka yi ambata khas ba da zikirhim amatan? Ka ji da kyau. Idan kuma ka ce a'a, ai ba dan yana a layinsu ba ka sanya, to baka fahimci babin ba. Da haka kai jahili ne. Yan uwanka jahilai sun taru sun ma kabbara, amma mu yanzu da muka sani za mu biye ka. Don haka wannan abin da ya faru, haɗarin da yake ciki ba ƙarami ba ne. Don haka ɗayan biyu ne ya bayyana wa Dr. Idi, ko dai jahilci ko kuma zindiƙanci da gangan. Na ji daɗi ƙwarai da ka kawo wannan babin. Da haka muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare imaninmu, Allah ya sa mu fifita Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam fiye da komai. Amma yana ƙara jaddadawa mas'alar, to wai ku kaddara mas'alar ce ta tauhidi, to wai ba za a wuce maganar tauhidin nan ba a dawo mas'alar, wato a yi taharirin mahallin niza? Da ya kamata a yi tahariru mahallin niza'i. Menene mahallin niza'i? Kalmar da ya faɗa wa manzan Allah da usulubin da ya bi wajen faɗa, ba maganar tauhidi ba. In maganar tauhidi ake, ga matsayin tauhidin mu: wala tattaji illa ila Allah wahdahu kafaka thana'i da'awatan wa mataliba. Wala tattaji illa ila Allah wahdahu kafaka thana'i da'awatan wa mataliba. Falam arju makhluqan walastu bitami'an li shakhsin walastu bitami'in li shakhsin siwa shakhsin li rabbi yuqarribu. Wuqufi lada babil muhaimin da'iman wa faqri ilayhi la li malikin yuhajjabu. Rasul ilahi alamin ta'ala khadimuka nada ya rasulu ta'ala khadimuka nada ya rasulu fala ura faqiran ila ghairi ilahi ta'ala. Lada Karbala zurtul Husaina tawassulan biwalidihi al-arda min Allah taliba min Allah taliba. Arani ara annani Abdul Maliki haqiqatan, ara annani Abdul Maliki, ara annani Abdul Maliki haqiqatan, fala hazza lil aghyari fil qalbi la shayna, da sauran ire-iren su. Wannan shine tauhidin mu. Da haka ya tabbata a fili, Dr. Idi, wallahi tallahi abin da kai wannan bayanin naka ya ƙara fito mana da bayanin a fili cewa lallai lallai wajibin musulmi ne su hukunta ka, wajibin gwamnatin musulunci ne ta hukunta ka. Ka yi ɓatanci wa janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, domin ka ce manzan Allah shine khas ba'ad al'am, wanda su Shehu Tijjani su ne am, an san ku matsayin su a wurinka. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mu, ya tsare imanin. Kuma da ya so, kamar da na faɗa, da yana magana ne akan Ibnu Taymiyyah, yana magana akan Muhammad ibn Abdul Wahhabi, yana magana akan manya-manyan shedanin nan nashi waɗanda yake girmamawa, sai ya kawo manzan Allah a ciki, sai mu ce eh, wannan ababin girmama ne, ka khassashe manzan Allah daga cikin mutanen da kake ganin girma, ka ambace shi, ka yi zikirul am, zikirul khas ba'd al am cikin am din da kake ganin girma. Amma zikirul khas ne kai ba'd al am cikin am din da kake Kaskantarwa. Dan me ba za a ce ka kaskantar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba? Kuma daman wannan Allah tabaraka wa ta'ala ne ya matse bakinka ka zo wannan babin dan ka ƙara fayyace wa al'umma a fili me kake nufi. Allah tabaraka wa ta'ala ya mana maganin wannan musiba, ya mana maganin wannan shaidani makiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kiyayyar bayan Allah ta jashi ta saka shi cikin hadarin kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya tsare imanin mu, albarkar manzon Allah. Kira na ƙarshe wa gwamnatin Bauchi, mai girma Your Excellency, mun tabbata ka fi ganin darajar manzon Allah fiye da komai, mun tabbata ka fi tsoron Allah fiye da komai. Waɗannan karmamin, waɗannan taron tsintsiya ba sharan, wallahi ba abin da za su yi ma. Duk wata barazana da suka yi ta banza ce, duk wata barazana ta wofi ce, ba abin da za su iya yi. Idi Dutsen Tanshi ya kai Zakzaki mabiya ne, gwamnati ta karya Zakzaki, ba abin da ya faru. Ya kai Abdul Jabbari mabiya ne, gwamnati ta karya Abdul Jabbari, babu abin da ya faru. Kuma yana tabbatar maka, na ƙara tunatar da kai, waɗanda suka yi wancan jihadin a Zaria da Kano gwamnoni ne yan uwanka. Kuma idan hayaniyar mabiya ne, waɗanda aka wa suna da hayaniyar mabiya fiye da wannan mutumin na garinka. In ƙarfi ne, waɗancan mutanen suna da ƙarfi fiye da wannan mutumin na garinka. Amma gwamnoni irinka suka murje tsoro, suka yi abin da ya dace akan wanda suke gani ya dace su yi wa, kuma suka zauna lafiya, ba abin da ya faru. Mai girma gwamna, Your Excellency, hayaniyar da aka tara maka a Bauchi ba abin da za su iya yi. Ka sani in kai wannan kana tare da taimakon Allah, kana tare da taimakon manzon Allah. Kar su ziga ka su ce manzon Allah baya taimako. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai ba manzon Allah, mu'minai ma suna taimako. Madan Allah ya faɗa wa manzon Allah cewa na taimake ka da mu'minai, huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina. An-nasru taimako. In kuma na al'i'ana ake magana, Allah ya ce musulmi tsakaninsu masu taimaki juna, ta'awanu alal birri wattaqwa, ku taimaki juna. Da aka kar su ruɗe ka cewa ba a neman taimakon manzo Allah, ana nema. Annabi da kanshi ya faɗa, salni utika a inni ala nafsika. Da aka yi wa Excellency, ka kalli girman wanda aka taba. Ni wallahi inni ne a kujeranka, ko zan rasa kujerar kai, ko zan rasa rayuwata, wallahi sai na hukunta wannan zindikin. Wallahi zan fifita manzan Allah akan kujerata, zan fifita manzan Allah akan rayuwata. Tun da ya fito ya yi ƙarin bayani, ya ce zikirul khas ne ba'd al'am, to ya tabbata wannan mutumin manzan Allah ya taba da gangan, manzan Allah ya taba da gangan, in har ya san wannan babin a balaga. In kuwa bai san wannan babin a balaga ba, ya fito ya ce na jahilci babin. To mai girma gwamna, mafi ƙarancin abin da zaka yi, sai mu ce to wannan mutum ba malami ba ne, rufe masallacin shi, dina wa'azi. Tunda ka san ko direba ya ɗauki, ko mutum ya ɗauki mota zai tuka, bai iya ba, za a yi hadari. To don haka mai wa'azin da yake wa'azi shi ba malami ba ne, za a yi hadari irin wannan da aka yi a Bauchi. Jahilci, jahilci. Don haka abin da za a yi, ranka daɗe, ka ce ya rufe masallacin, ka haɗa shi da malamai su koya mai karatu, ma'ana a kai shi driving school ya koyi tuƙi. Lokacin da aka ga ya fara koyo, sai a maido shi masallaci ana testing, amma a rataya masa wannan L ɗin a wuya. Da ya faɗa a masallacin shi ya ce ba a neman taimakon manzan Allah, da mun leko za mu yi magana, in muka gan shi da L a wuya sai mu ce okay, wannan lana ne, mu bari lokacin da BIO suka bashi takardan ya iya, aka cire wannan L ɗin, ba za a ƙara jin wannan ba. Wato ka biyo direba a baya, sai ka ga yayi haka, ya tara hanya, sai ka ga yayi haka, ranka ya ɓaci, kana dubawa sai ka ga L a jikin motan. Abinda za ka yi kai, sai ka taka burki, ka bi a hankali, ka samu wata hanya ka silale, wai ma'ana bai iya ba ne. Ranar duk da aka cire L ɗin, ba zai irin wannan tukin ba. Da haka mai girma gwamna, a cacaji mutumin nan, idan jahilci ne to a mai da shi driving school bayan wata 3 ko wata 6, tun da shi karatu yana da wahalan koyo, musamman da ke yanzu ya tsufa bai iya ba. Ka san kwakwalwar yaro ita tafi hadda ta manya, sai an daɗe. A bashi kamar shekara 3 ana koya mar. Nan da shekara 3 sai a riƙa bashi minti 10, minti 15 a masallacin shi, sai a rataya mai L, sai a bashi lasfika, a ce zo kai wa'azi mu ji wani iri za ka yi. Haka ana dan kula, ana kula. Ranar da aka ga ya iya, To sai a cire L ɗin, sai a buɗe masallacin shi ta wa'azi. Ranka daɗe, idan aka yi haka ba za a ƙara abin da ya faru a Bauchi kaji ya faru ba. In ko ya ƙara, to ba zai mana uzurin jahilci ba, kawai sai ka kirawo shi ka sa a fille masa wuya saboda ya zagi manzan Allah. To wannan shine iya ɗayan biyun abin da za yi a Bauchi. Ranka daɗe, Allah ya taimake ka, Allah ya baka ƙarfin gwiwan da zaka fifita jin tsoron Allah fiye da tsoron 'yan ƙungiya. Allah ya baka ƙarfin gwiwan da zaka ƙara ganin girman manzan Allah fiye da ganin girman 'yan ƙungiya. Dan yanzu idan abin nan ya tsaya a haka, to za mu ce ɗayan biyu ne: ko dai mai girma gwamna ya ji tsoron 'yan ƙungiya fiye da Allah, ko mai girma gwamna ya ga girman 'yan ƙungiya fiye da manzo Allah. Mu ko ba ma zaton mai girma gwamna zai ji tsoron su fiye da Allah, ko zai ga girman su fiye da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan haka lallai lallai mun tabbata mai girma gwamna zai yi abin da ya dace. Allah tabaraka wa ta'ala ya riko da hannayenka. Abin da 'yan uwanka gwamnoni suka yi a wasu jihohi ba tare da jin tsoro ba har suka isa zuwa ga muradin su, kai ma Allah ya baka ƙarfin gwiwan isa ga wannan muradi, kuma Allah ya baka ladan jihadin da zaka yi. Kuma wallahi in kai haka kullun gaba zaka ci, in kai haka kullun gaba zaka ci. Wa Excellency, muna maka fatan alkhairi, sannan muna kuma fata ga waɗanda aka dilmiyar, Allah ya inƙazin su, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Alhamdulillah, an ji gaskiyar magana daga bakin Sheikh Imam Munir Adam Koza a game da wannan maganganu da shi Dr. Idris Dutsen Tanshi ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ta kai ga wa'annan malamai sun je suna ba shi kariya, har ta kai da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya ƙara zama a kan bakarsa, ya ƙi ya karɓi kuskure da sauransu. Fatan mu a nan, Allah Ubangiji ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Shi ma Dr. Idris Dutsen Tanshi da su wa'annan malamai da suke goya masa baya, Allah Ubangiji inda rabon za su gane gaskiya, Allah Ubangiji ya sa su gane gaskiya. Allah ka tsare mu da zamewa a ɗan albarkacin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ku dai zamo tare da mu a cikin wannan tasha tamu ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamanmu daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa da nasiha ga al'ummar musulmi. Allah ya sada mu da alkhairinsa, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.